Yawwa.
Kin gani ma yana ne ya kira ni yanzu yanzu ne na buƙatar gani na. Saboda haka kawai bari na je, ke ma sai ki je tunda jiran ki ake ko? Shikenan kawai. Bye.
To shi wancan ɗin da kake gani wanda ka masa hakan a gabansa shine wanda zan aura.
Zuwa an jima ko gobe kawai ki zo ki sati 2 a gidana.
A lokacin aure na ka ce min in tashi in je ne in yi sati 2 a gidanka? Wannan abu ne ma da ba zai.
Bari ki ji na gaya miki, ina nan da update ɗinki. Wannan bidiyon ina nan a ajiye. Mashin zaki hawo mu tafi. Ba wani ɗa da ya isa.
A ce ‘'ya'yarka ce ta cikinka kullum ta Allah baka kyautata zato a tare da ita.
Fi sabilillahi ya kamata ki riƙe mata kazafi.
To yanzu kawai sai in ɗauki laifin da ba ni na aikata shi ban ɗora wa kaina.
Allah ji mana, daga yau kake kuskure ki ƙara faɗar wata magana za ta ɓata mahaifiya ta rai.
Zancen banza, zancen wofi.
Na dai faɗa miki, ki fita daga sab kake kuskure ko da wasa.
Kamfanin Wonderful Movie Tone suka shirya tsaf a shekarar 2025 da muke ciki, suka sake kawo muku wani sabon salo. Shiri ne mai rikitarwa ga tashin hankali, cin amana da kuma bazata. Ta yaya suka fara wasan kuma ta yaya za su kare? Mijin Yayata.
Domin ita waccan da aka sa ranar za a yi biki da ita, ba mu ganta ba, ta ɓata.
Me yasa ya rasa kuma ma wacce zai aura? Umma sai Zainab?
Tun fil azal dama Ahmed ba san ki yake yi ba.
Wallahi wallahi Zainab sai ta fita daga cikin wannan gidan.
Ke wace ce? Wace 'yar iska ce ke tukuna?
So kike yi ki san ni wace ce? To ni yarinyar mai gidan ce. Zaman dadiro muke yi ni da shi.
Hankali ne, ke igiyar ina ce?
A'a, Maimuna, Maimuna, Maimuna. Cikin gidan nan.
Kyale ta, ƙyale ta, ƙyale ta, ya
Ina mai jan hankalinku akan ku zauna lafiya, saboda yanzu kun zama matana, ku ƴan uwan juna ne. Kun ga kenan in aka duba ta wani ɓangaren.
Zainab, ki bi jeji. Zainab, ki bi jeji, kar ki gabar ki yamma.
Yanzu nan za su kamo ni, wai su kashe ni, su kai ni can jeji, wai in mutu, in mutu, ni in mutu.
Wai ki kama ta mana wai.
Ni ina na ga ƙarfin da zan iya riƙe mahaukaciya.
Ubangiji Allah ya bata lafiya.
Basi da Allah saurara. Wai wannan wani irin labari ke gaya min dan Allah iya?
Mashirin shirin Abdulaziz Ɗansumol, labari da kuma tsarawa Shafi'u Dauda Giwa.
Me yake damun ki? Kisan kai baki so ki ba.
Tun daga fifita wannan mahaukaciyar matar ta a sama da ni, to gara na kashe ta.
Wanda ya ba da umarni baban nan One Boy.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mijin Yayata. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Mijin Yayata TV. A nan ne kadai shirin zai fara zo muku ranar 7 ga watan Oktoba misalin ƙarfe 7:30 duk ranar Talata, kuma shirin zai sake zuwar muku Algaita TV misalin ƙarfe 7:30 a wannan dare. Mijin Yayata. Alam yanzu suka fara.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cuciya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji ne.
A'a. Mustapha? Hello Mustapha. A'a. Mu dawo makaranta kamar yaya? Wai me yasa malamin ne yake takura mana ne? Yanzu na san dole ma shine zai yi wannan abun wallahi. Shikenan, ba matsala. Ga nan towa. Alaikum salam. A yaya.
A'a. Haidar, ya kai da muka yi magana za ka shirya kuma za ka raka ni unguwa, kuma na ganka yanda kake haka nan.
Wallahi yaya, kaga ina ƙoƙarin gama shirin ma, wai Mustapha ya kira ni wai ana neman mu a makaranta.
Kamar ya ana neman ku a makaranta?
Wallahi wai wani malami ne kuma ka bibiya fa ba wani abu ma arziki ba ne ba, wani malami ne haka yake yi. Kawai sai ya zo mutum sai ya tafi ya sashi wahala, wai sai mun kuma yanzu ana son ganin mu gaba ɗaya, kowa an mai so ake yanzu yanzun nan kowa ya je ya dara a makaranta.
Haidar kenan. To ai makarantar kenan, in ba a yi muku haka ba ta yaya za ku san cewa ku ɗalibai ne?
Yaya, ni duk da haka dai.
A'a. Kaga kai shirya, kai ƙoƙari ka je ɗin, amma ka tabbatar cewa baka bar wani abu da ya rage ba, kar ka dawo daga baya kuma ana zuwa ana kire-kirayen ka. Ya so ni na san what to do akan magana da unguwar da za mu je insha Allah.
Shikenan yaya, bari in je ɗauko jakar in shirya.
Better. Better hurry up. Bismillahirrahmanirrahim. Ya haƙuri. Na ɗan baki cinjima, wallahi na biya ta wani wuri ne. Hanzarin da nake ta sauri kan baki a tsaye da abin nan. To yayi kyau. Alhamdulillah. Masha Allah.
Da na sani zuciya take kuka, ido na zuba yake, ga damuwa a rai ya sanya shayi. Ƙanin miji, ƙanin miji ne, in na mutu Rabbi gyara min makoma. Ciwo a cikin jiki yake ta girma. Rayuwa da wuya a so na yo dama. Ƙanin miji ne.
To ina jin ka.
To wai yaya, da kace za ka yi mun surprise, da mun je wani surprise ne za ka yi mun dan Allah yaya?
Niyya ta daman zan je in kai ka gurin antinka ne ku gaisa.
Ah, to yaya, in dai haka ne ai gara kawai ma mu je wajen antin nan, tunda ka daɗe kana bani labarin ta kuma ana ta sa lokaci za mu je mu haɗu, kuma yanzu a ce an fasa, ai gara mu dai biya.
A'a. Ai akwai buƙatar ka je makarantar tunda har neman ka ake.
Yaya, ni fa da na san haka ne ma to wallahi da ba zan ba faɗa ma wannan abun ba, kawai gara in bari idan muka je ɗin na ganta, in so daga baya na gaya maka in tafi.
Kar ka damu. Wataƙila ma kafin ka dawo za ka zo ka tarar da ita a cikin gida.
A yanzu yayi sai ka bari a yi bikin nan ba tare da ina nan ba?
A'a, to menene a ciki? In kana nan ma menene, in baka nan menene?
A yaya, ai dole za mu zo a ɗan sha shagali, a yi dinner, a yi party kamar yadda aka yi na Anti Salma ko?
Party? A'a. A'a. Wannan fa ba auren farko ba ne. Kuma ba irin na Salman ba ne. Ni wannan abun da nake so na yi, so nake a yi mu imu daga 'yan uwa sai abokai, ko ba haka ba? Ba na son a yi abin da za a tara hayaniya a yi wani abu. So nake daga buhu sai tukunya a kata ɗakinta. Ko ba haka ba?
Gaskiya yaya, to ba haka fa ba zai yiwu ba, saboda ni in dai kai ba za ka yi ba to ni zan gayyato abokanai na ko da iya su Mustapha ne mu zo a sha bikin nan. Mu ɗan yi dinan mu ma, ko ba haka ba yaya?
To wannan ya rage ina ku, in ma ka gayyato sai dai ku yi abin da za ku yi, amma ni babu ni a ciki. Kamar yadda na gaya ma, so nake a yi abin nan ba tare da an tara jama'a ba an yi abin nan. Ka yi haƙuri ka bi tsarin yadda nake so, ko ba haka ba? In ka dawo duk abin da za a yi sai a yi.
Haka ne yaya, amma ni ganin nake an yaya kana son wannan matar ko da za ka aura kamar Anti Salma.
Yanzu Haidar, in ba na son ta zan aure ta? Ko duk abin na gaya ma tsarin ne ba irin na wancan na baya ba ne. Kuma bisa yanayi kai ka san dai yadda abin yake. Ba na son ɗora mutane wahalhalu na daban da waɗanda suke nesa na kusa. Tunda dai abin nan ba sabon ango ba ne ni, a zo a yi ta zauna a ɗakinta.
Shikenan yaya, ba damuwa.
Shiga mu tafi. Na fi son daga can kai sauri ka wuce.
Shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Amarya ran gida. Wato tuni a shirye kike ma jira na kike. To alhamdulillah. Barkanki da shigowa wannan gida nawa.
Barka ka dai, kai ma barkanka da shigowa gidana.
Ƙwarai, na shigo gidanki tunda na zo na same ki, kin haƙiƙance ke kaɗai. Na same ki zuciya tana jiran zuciya. Ina fatan za ki karɓe ni hannu biyu-biyu a cikin wannan gida naki.
Insha Allah.
To Allah ya bar ƙauna.
Amin ya Allah.
Allah ya kula da mu ya kaɗe fitina.
Amin ya Allah.
Ga waɗannan 'yan kayan amarci ne. Idan kin shiga kin kintsa kin yi ɗan wanka kya iya ɗan taɓawa. Ni zan koma can ɗakina, zan yi sallah na gode ma Allah in kwanta sai da safe.
To Allah ya tashe mu lafiya.
Ko akwai magana?
Ba komai.
To sai da safe.
Soyayya ce akwai idan aka takura a raba mu dan zai tarwatse. Tsakanina da ke soyayya ce akwai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. Ya Allah ya Ubangiji, ya maji roƙon bayansa, ya Allah kai ka ce mu roƙe ka a duka halin da muke ciki, za ka yi mana magani. Ya Allah ina roƙonka da sunayenka tsarkaka. Allah ka san halin da nake ciki. Allah ka fitar da ni. Allah ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi. Ya Ubangiji, na tashi a cikin wannan lokaci na tsaka-tsakin dare da kai ka ce a tashi a wannan lokaci a roƙe ka, za ka biya wa mutum buƙatarsa. Ya Allah, ka biya min buƙatata, ka fitar da ni da halin da nake ciki. Allah, ina roƙonka ka dube ni, ka sassauta min abin da nake ji a cikin zuciyata, ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء يا حي يا قيوم.
Haidar, ba za ka yi bacci ba?
A Mustapha. Wallahi.
Kamar a mafarki na ji ka ai. Allah, Allah amsa.
Amin ya Allah.
A cikin daren nan. Hello?
Hello Jamila.
Hanifa, baki bacci ba har yanzu?
Ban yi bacci ba. Dama kuma tun ɗazu nake so na kira ki.
To ya Kano?
Kano lafiya ƙalau, ya Kaduna?
Wallahi ga mu a cikin ta dai.
Ki yi haƙuri Jamila, na yi miki gagarumin laifi.
Laifi kuma? Laifin me kika min, Hanifa?
Na yi aure fa.
Aure kuma?
Yanzu haka wayar da nake da ke ina ɗakin mijina.
Ban gane kin aure ba.
Wallahi auren ne ya zo kawai. Kuma wani irin mutum na aura. Ban ma san ta yadda zan fasalta miki shi ba.
Ke ba na son iskanci fa. Ya za ki aure baki gayyace mu ba, aure kuma?
Shi yasa na yanke shawarar ba zan gaya wa kowa ba sai bayan an yi bikin.
A'a, tsaya tsaya Hanifa. Wai da gaske kike ko kuma zolaya ta kike yi?
Wallahi da gaske nake.
Yaushe aka yi bikin?
Ba wani biki fa aka yi ba. Ɗaura aure kawai aka yi aka kawo ni gidan shi, ko dinner ma ba a yi ba.
A'a, amma shine ke ma kika biye masa kuka yi aure ba ku gayyaci kowa ba, sai ka ce wata 'yar tsana?
To idan ban biye masa ba, so kike na gayyaci mutane a zo a ji kunya?
Wai tsaya ma na tambaye ki, yaushe aka yi auren?
Yau aka ɗaura auren, yanzu haka ina ɗakina kamar yadda na gaya miki.
Yau aka kai ki gidanki? To tsaya, mijin naki yana ina kika kira ni a wannan time ɗin?
Yana ɗakinsa.
A'a, yana ɗakinsa? A ɗaura muku aure a kai ki gidan shi yau kuma ki ce yana ɗakinsa a wannan time ɗin? To yana ɗakin shi yana me? Me yake a ɗakin shi wannan time ɗin?
Baccinsa yake yi.
Gaskiya Hanifa, ba zan taya ki murna ba, domin gangan jiki kika aura ba miji ba wallahi.
Ko ma dai me na aura, na riga na aure shi kuma gashi na gaya miki.
To, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya baku zaman lafiya. To, ba matsala, ki tambaye shi idan za mu iya zuwa gidan mu kawo miki ziyara.
Don wannan ai ba sai na nemi izininsa ba. Kawai idan za ku zo ku kira ni ku gaya min.
To, shikenan, ba matsala, sai da safe. A'a. Hanifa, aure? Hai. Gaskiya ta bani mamaki.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejofo, kai na ba ne kuma to mbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Abba, kai yin wannan abin mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayan ku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Salma, kin jin da ƙanshi ya barɗe abin kuwa? Wani wanne ne?
Wasu turaruka ne.
Ya sunansa?
Gaskiya suna da yawa.
Kai, amma yana da daɗin ƙanshi. Sosai. A ina kika siya?
A gurin wata ƙawata ce take haɗawa.
A to ki sa gaskiya ta kawo shi da yawansa.
Kala-kala ne. To.
Dan ina jin ma daga yau kin daina kashe kuɗinki a kansa, ni zan ɗauki wannan kashe kuɗin.
To shikenan, ai ko dole zan sa ku a haɗo min masu daɗin gaske.
Kai! Su haɗo miki. Ina na ajiye jakata ko an kai mota?
Eh, tana mota.
To, zan fita.
Okay.
Kar fa ki manta da Allah a gaya mata saboda baki ji yanda gidan gabaki ɗaya kame.
To.
Ko ina ƙanshi.
Ba zan manta ba.
Wannan duk inda na shiga ma ai ya kama ni gaba.
Barka da safiya.
Yauwa, barka dai.
Ka tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ashe ya kin tashi kina ta ɗan aiki aikace.
Wallahi na tashi saboda na ji ka ce min ka gaji, shi yasa ban tashe ka ba.
Ai ko da kin tashe ni saboda ina da ɗan uzurin da zan yi da safe.
Okay.
Duk da dai bayan azkar ɗin da na koma ya kamata a ce. Amma in tambaye ki mana Hanifa, wannan wane turare ne haka wannan?
Turare ne mana na kayan amarci da aka haɗo min da shi.
To, amma sai na ji shi yana ɗan abun nasa ya ɗan bambanta da wanda na saba ji.
To, kai da wanne ka saba to?
Gaskiya. Akwai wanda da ake samu, mun saba da shi kuma za ki ji ya kama gidan. To amma wannan sai na ji kamar na daban ne.
To, ni dai wannan nake da shi. Kaga ai bai zama dole wanda ake maka amfani da shi a da, a ce yanzu ma dole da shi zan yi amfani ba. Amma in kana buƙata za ka iya siyowa in saka ma. Ni dai da wannan na zo.
Eh to, to wannan dai ni inda hali ki mayar musu da shi ko ma ki daina amfani da shi ka tafi. Saboda ni kamar ƙauri-ƙauri ma na ji ina yi haka a gida.
To, ko dai kana da iskokai ne?
Na'am?
Ko kana da iskokai?
Ina da iskokai?
Na ce ko kana da iskokai ne?
Iskokai?
Eh.
To yanzu ni ki kalle ni ki ce ina da iskokai, wannan ai kayan ku ne. Me ya haɗa ni da iskokai?
To, in ba aljanu ba, Allah na tuba, wannan turare mai ƙamshi ka ce ne maka ƙauri ƙauri, kaga abin ai abin a duba ne, abin tambaya ne.
To ni dai bana son sa.
To shikenan. Yanzu sai ka siyo wanda kake so sai in dinga saka maka.
Akwai wanda suke wa marigayiya delivery ɗin wancan. Kuma zan bincika a nemi address ɗinta, in ya so sai a siyo sai su kawo, sai ki dinga sa mana shi. Ba ma ƙanshinsa kaɗai ba, yana tuna min abubuwa da yawa.
A'a. Jamila, lafiya kika ce kina son gani na?
Mustapha, abokinka yana da labarin cewa Hanifa ta yi aure kuwa?
Hanifa ta yi aure?
Ta yi aure.
Yaushe?
Jiya.
Gaskiya ba shi da labari. Dan da yana da labari da ina da tabbacin ba zai ɓoye min ba, zai sanar da ni. Ya dai taɓa ce min za ta yi aure, amma ban ɗauka a cikin kwanaki 'yan kusa haka ba ne.
Wallahi ta yi aure. Ni kaina sai jiya ta kira ni ta sanar da ni a daren.
To amma ya Hanifa za ta yi aure amma kuma bata gayyaci kowa ba, hatta ku ƙawayenta?
Wallahi ni ma na yi tunanin hakan. Da na tambaye ta ta ce mun bikin ne ya zo a ƙaramin lokaci, shi yasa bata gayyaci kowa ba.
Ba komai, mukan aya yanzu sai dai kawai mu yi mata fatan alkhairi, Allah ya ba ta zaman lafiya. Tunda mu aka kasa.
Duk da hakan, amma me a ciki dan bata auri Haidar ba, saboda mun riga mun zama ɗaya.
Haka ne, duk da hakan in dai ba matsala za mu je har Kano mu yi mata fatan alkhairi duk da ba a gayyace mu ba.
Gaskiya yanda na fahimta, mijin da ta aura ba irin wanda ku za ku je gidan ba ne. Amma mu ƙawayenta za mu je, amma ku sai dai ku kira ta ku mata Allah ya sanya alkhairi.
Anyway, za mu kira ta, zan faɗa ma Haidar. Za mu kira ta mu yi mata fatan alkhairi.
To shikenan, daman dalilin da yasa na kira ka kenan.
Okay.
To.
Da na sani zuciya take kuka, ido na zuba yake, ga damuwa a rai ya sanya shayi. Ƙanin miji, ƙanin miji ne. In na mutu Rabbi gyara min makoma. Ciwo a cikin jiki yake ta girma. Rayuwa da wuya a so na yo dama. Ƙanin miji ne.
Assalamu alaikum. Haidar.
Mustapha, ya ake ciki ne?
Wallahi lafiya lau.
Da waya na tashi da sassafe na ga ka fita, ina ka je ne?
Wallahi na fita ne, kuma dalilin fitan dalilin ka ne, Jamila ne ta kira ni.
Jamila kuma? Dalili na kuma me ya faru to?
Ta kira ni ne take gaya min cewa wai an ɗaura wa Hanifa aure jiya.
What? Hanifa ta yi aure kuma? Kai a'a. Hanya ku kaji daidai yayi Mustapha?
Haidar kenan, ka san dai ni ba kurma ba ne kuma ina fahimtar abu ko? Kuma ina mai tabbatar maka idan da ba a ɗaura auren nan ba, babu yadda zai Hanifa ta kira Jamila ta sanar da ita cewa ta yi aure. Yadda dai ka ji ni ma haka na ji.
Gaskiya ina kokonto akan wannan magana saboda lallai Hanifa ta sanar da ni cewa za a yi aurenta, amma fa ko lokaci fa ba a saka ba. Amma yanzu ya za ta ce wai ta kira ta wai ta gaya mata akan cewa za a yi wannan. Mu tashi mu je wajen ta kawai.
Tsaya mana, kai yaushe rabonka da Hanifa?
Ko shekaran jiya fa mun yi waya da ita ba.
A'a, to ka sani kawai tana ɓoye maka ne saboda ba ta son ka sani kar wani matsala ya faru.
Ba damuwa, bari in kira ta.
A'a. Haidar. Au. Amma kai a tunaninka kiranta kana tunanin ba zai zama matsala ba, idan ka kira ta tana tare da mijinta kuma fa. Ai sai ka ja mata matsala.
Kuma haka ne to.
Idan ma kana so ka tabbatar ko kana so lalle sai ka yi magana da Hanifa, ka bari mu je mu samu Jamila ita ta kira ta. Ita ƙawarta ne mace. Za ta iya kiranta a kowane lokaci. Kuma idan koma da mijin ne ma ya ɗauka ya ji mace ne ba zai damu ba akan kai ka je ka kira ya ɗauka ya ji muryar namiji. Kar ka ja mata matsala. Amma dai tabbas Jamila ta sanar da ni cewa an ɗaura auren Hanifa.
Shikenan, mu je mu ɗan yi amfani da wannan sai mu ci.
Ban bar biskit ɗin.
Kawai kamaci ni ba ma zan iya siya.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji.